الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدث بدعة، وكل بدعة دلالة. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Muna gode wa Allah, muna neman taimakonsa da agajinsa, wanda Allah ta'ala ya shiryar shine cikakken shiryayye, wanda Allah ta'ala ya batar ba wanda ya isa ya shiryar da shi. Yau muna 7 ga watan Ramadana, hijira na 1442 hijiriya, wanda ya daidai da 18 ga watan huɗu, 19 ga watan huɗu, shekara ta 2021, don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar yadda muke gabatarwa a kullum cikin wannan wata, da misalin ƙarfe 9 zuwa 9:45. Ƙarama bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
Allah yana cewa wa minan nasi, min tabi'idiyya kenan, wani ɓangare na mutane, wani ɓangare. Wa minan nasi, a cikin mutane, man yaqulu amanna billahi, akwai wanda yake cewa na yi imani da Allah, wa bil yawmil akhir, da ranar alƙiyama, wa ma hum bimu'minin, kuma a hakikanin gaskiya din su din ba su yi imani ba. Kamar yadda muka ɗauko bayani a jiya, mun yi bayani yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya kasa alƙur'ani, ya kasa ƙissoshin cikin Baƙara tun daga farko. Allah subhanahu wa ta'ala ya fara da ainihin mumunai na gaskiya, sannan kuma ya ɗauko magana akan kafirai. To yanzu kuma mun ciru zuwa ga magana akan munafikai. Wato munafurci shine bayyana alkhairi da kuma ɓoye shar a cikin zuciyarka. Kaga shine munafunci. Sabanin mun ɗauki munafurci yaɗa gulma, gulma daban, munafunci daban. Gulma sunanta gulma, giba kenan. Akwai algiba, shine kai da mutum, ka ambaci a mutum Da abin da baya so a lokacin da baya nan. Akwai albutan, shine kire, ka kirkira ka ce wane ya ce kuma wanan bai faɗa ba ka yi da shi. To wannan daban, ka yi gulma kenan ko? Munafurci shine bayyana alkhairi da ɓoye sharri. Bayyana alkhairi da ɓoye sharri. To wanda yake irin wannan munafurci, babban munafurci, kamar yadda faɗa ya cewa munafurci kala biyu ne. Akwai annifaqul itiqadi, akwai annifaqul amali. Shi nifaqul itiqadi shine babban munafurci, ka ɓoye kafirci, ka bayyana musulunci. Wanda yake wannan munafurcin zai dawoma a wuta. Amma mai yin ƙaramin munafurci shine mai ƙarya, mai saba alƙawari, in ka amince mai ko ka amince wa mutum ya ha'ince ka, ko mutum zama na yin ƙarya, to wannan shi ake cewa ƙaramin munafurci, shi ne alfawal amali, amma kuma yana cikin manya-manyan zunubai. Ƙarya munafurci a cikin munafurci, ta watan ƙarya munafurci ne, ƙarya a tsakaninka da mutane. Amma kawa manzon Allah ƙarya ya fita kuma nan wajen, ya kuma babban zunubi, ya fi wa'annan. Ina fata an fahimta da kyau, ina fata an fahimta da kyau. Domin ko a ilimin hadisi akwai kazzab, akwai almuttaham. Almuttaham shine da ake tuhuma da ƙarya. To almuttaham shine mai ƙaran munafurci, wanda yake ƙarya tsakanin mutane, to yana cikin manyan zalbai. A ilimin hadisi mace kazzab shine wanda ya taɓa yi wa manzon Allah ƙarya. In ya taɓa yi wa manzon Allah ƙarya, to kai kazzabu ne, ba abin da aka duniya a yarda da shi. Ina fata an fahimta da kyau. To yanzu mun ciri zuwa ga magana akan munafukai. Mun gama da kafirai, yanzu za mu magana akan munafukai. Idan mun ƙare fa sai mu kai magana akan Yahudawa. A nan a lokacin da manzon Allah yake garin Makka sallallahu alaihi wasallam, manzon sallallahu alaihi wasallam yana garin Makka a lokacin abu guda biyu ne zuwa uku, ko dai mumini ko kafiri, ko kuma wanda ya bayyana cewa shi kafiri ne amma a zuciya ya imani, tsoron kar a cutar da shi sai ya ɓoye ki bayyana imaninsa. Haka wannan ba ce ne munafiki ba ko? To ya ga a hina garin Makka ba munafikai, amma yanzu bayan manzon Allah ya koma Madina, to sai kuma al'amara suka sauya. Lokacin da manzon Allah duk wata ainihin duk wata sura take magana kan munafikai, duk wata sura take magana akan munafikai ta sauka ne a garin Madina. Babu wata sura da take magana akan munafikai da sauka a garin Makka, babu ita. Ina fata an fahimta da kyau. Yayin da Manzon sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira zuwa garin Madina, a garin Madina akwai mutanen Madina kala biyu, akwai ƙabilar Ausu, akwai Khazraj, su ne ƙabilan Madina guda biyu. To su wayannan ƙabilan Madina guda biyun da manzon Allah ya same su a garin Madina, lokacin da manzon Allah ya same su, ya same su ne suna yaƙi, suna yaƙar junansu, ba sa ga maciji da juna. To sai ya kasance a jahiliyarsu suna bauta wa gumaka ne, su wannan me Ausu da Khazraj ɗin, bisa ga hanyar mushrikan Larabawa, wancan zuwa ga wancan kutuna mun sunansa, wancan bawan Allah, wannan mutumin nan wanda ya fara kawo bautar gumaka, Amr bin Luhayy, Amr bin Luhayy, wanda shi ya fara kawo bautar gumaka garin Makka da dankin Larabawa, shine dakonsa, wanda shi da kasance na tsubbu ne. To su wannan kabilun guda biyu na Madina, da Ausu da Khazraj, suna ainihin bautar gumaka ne bisa yadda Larabawa suke bautar gumaka, kuma a je aikin hajji Makka. To a garin Madina ya kasance akwai Yahudawa, wanda ya ɗauko bayan su jiya. Su Yahudawa wayanda ce su wannan Yahudawan da suka cewa annabin ƙarshen zamani, ƙarshen duniya, ba zai sauka a cikin Larabawa ba. An gane ko? Ba zai sauka a cikin Yahudawa ba, a cikin Larabawa zai sauka. Sai suka ringa haɗa kayayyakinsu suna tarewa a garin. To a cikin littafansu sun karanta wannan annabin cewa zai sauka a gari mai yawan dabinai, wanda a wancan lokacin Gari mai yawan dabinai daga Madina sai Khaibar. To Yahudawa sai suka rabu gida biyu, wasu suka sauka a garin mai Khaibar, wasu suka sauka a garin Madina. Saboda me? Sun ji labarin cewa ga mutumin nan annabin a ƙarshen rayuwarsa zai yi hijira ya sauka a gari mai yawan dabinai, ma'ana zai bar mahaifarsa kenan ko zai sauka mai zai hijira zuwa gari mai yawan dabinai. Suka ga duk gari mai yawan dabinai ina ne? Madina da Khaibara. Sai suka tattare a wannan garuka. To akwai Yahuda a cikin ahal kitabi wa'anda a suke bin addinin iyaye da kakanni. An gane ko? Su Yahudawa sun sauka a garin Madina, amma suna bin addinin mai iyaye da kakanninsu ne, addinin Annabi Musa shi suke bi, suna bin milla ta Annabi Musa, shine annabinsu, ba na addinin kakanninsu kenan. To su kuma Yahudawan nan wayanda suka sauka a garin Madina, kabilu nawa ne? Kabilu uku ne wanda jiya na faɗe su. Akwai Banu Qainuqa. Banu Qainuqa'an nan su ne suke lizumta da hidima da goyawa Khazraj baya. Ma'ana su Khazraj wannan Larabawa na garin Madina. To sai aka samu Yahudawan Qainuqa suna mara masu baya. Ina fata fahimta da kyau. Sai aka samu kuma Banu Nadir da Banu Quraiza. Akwai Banu Nadir a cikin Laraba, a cikin Yahudawa akwai Banu Quraiza, su kuma suke marawa Ausu baya. Kun gane kuwa? Fahimci abin da kyau. Su Qainuqa a Yahudawa ne suka dira su a garin Madina, sai suke dama na ga ai ana yaƙi tsakanin Ausu da Khazraj. An fahimta da kyau ko? To da Larabawan suka da Yahudawa suka dira a garin Madina kabilu guda uku, sai aka samu kabilar Qainuqa ta Yahudawan nan tana marawa kabilar Khazraj baya. An gane ko? Kaga idan an zo yaƙi za su taimaka musu kenan ko? Duk an ba su sai ya samu su kuma Banu Nadir, Yahudawa Banu Nadir da Yahudawan Banu Quraiza suna marawa Ausu baya. To abin da ke faruwa shine su kuma Yahudawa Allah ya haramta musu yaƙi junansu. Kun gane kuwa? Ma'ana haramun ne ba Yahudi yaƙi ba Yahudi. Allah ya haramta musu, har sun ɗauki alkawali da Allah ba za su ƙara yaƙar junansu ba. Allah ma ba mu aya, wa idza akhadna mithaqakum la tasfiku dima'akum.
وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون.
Wa idza akhadna mithaqakum la tasfikuna dima'akum. Ya ku Yahudawa, Banu Quraiza, Banu Nadir, ku Banu Nadir, Banu Quraiza, Banu Qainuqa, wa idza akhadna mithaqakum, mun riƙe alƙawari da mu da aka riƙe alƙawari da Allah, la tasbiqu dima'akum, cewa ba za ku zubda jininku ba, sannan wala tuna fuskan min diyar, kuma ba za ku fidda junanku da cikin gidajensu ba, ku kore su, yaƙe su, kore su ba. Summa aqarrtum, sannan ku ci kun ji kun gani kun wa anta da kun shaida za ku kiyaye alƙawarin Allah, ba za ku yaƙi junanku ba. To dan Allah a yanzu yayin da aka kuka samu mutane ƙabila biyu suna faɗa, misali ce ga Yarabawa da Fulani suna faɗa, sai Bahaushe da Fulatan, sai Bahaushe ya marawa Fulani baya, sai Ibo ya marawa Bere baya. Dan Allah nan Bere ba zai yaƙi Ibo ba, dole zai yaƙe shi. To haka sunan Yahuda an hana su yaƙi junansu. To kuma yanzu an samu matsala a cikin su, wasu marawa wannan Larabawan baya, wasu mara wannan Larabawan baya. Kaga me zai faru kenan? Yahudawa su yaƙi junansu, ka sun kada wancan alƙawarin Allah kenan. An gane ko? Summa antum haula, yasa Allah ya ga wasu haka.
ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا، ثم يوم القيامة يردون إلى أشد العذاب، وما الله بغافل عما تعملون.
Amma sai Allah ya ce summa antum haula'i, amma sai ga ku ɗin nan dai taqtuluna anfusakum, kuna yaƙar junan naku dai da ku alƙawarin Allah ba za ku ba, tunda kun samu mai rabuwar kai. Wa tukhrijuna fariqan minkum, kuna fidda wani sahi da cikin gidajen su. To kun yaƙi wani, kun yi suna kansa, ya za ku da gida ko koro su tarwatsa su, amma har ta kai ta kawo ana riba ce ƙabilunku a ciki zan bayi, sannan da kanku je ku fanshe su. Wai shin kun yi imani da wani ɓangare na littafin attauran ne, kun kafirce wani sahi ne? To ku sani wanda ya aikata haka ba wani abu da ke kai shi fa sai taɗewa a rayuwar duniya, sannan ran kiyama Allah zai mai da su a cikin azabi mai raɗaɗi. Haka mai Yahuda mai sun karya wannan mai alƙawarin Allah. To zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ba a cikin wannan halin ya duro garin Madina, wanda garin Madina ana cikin wannan halin faɗan da rashin jituwa, wanda su sun samu labarin zuwan manzon Allah kuma sun karɓi da'awar manzon Allah. To a wannan lokaci manzon Allah ya isa garin Madina, wanda zai musulunta a cikin Larabawan Aus da Khazraj ya musulunta. Amma a cikin ƙabilun nan guda biyu na a cikin wannan ƙabilun guda uku na Yahudawa, yanzu an sa mutane da yawa da yawa a cikin Laraba Madina da su wannan wasu da hadis musulunta a dalilin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ku su wannan Yahudawa da wannan ƙabilu uku nan, Banu Quraiza, Banu Nadir, Banu Quraiza, duk ba su musulunta ba, illa mutum ɗaya wanda kusan shine za a yi ce ya musulunta tsabar taurin kansu, wa shine Abdullahi bin Salam, shine musulunta. Wanda kun ga kenan me munafincin Yahuda da sun ce sun zo ne idan ya zo garin su imani su har ke su yaƙi Larabawa. To yanzu kuma saboda hasara da jin haushi, ya za a yi Larabawa su riga su da musulunci, na kenan ba za su yaƙi su kenan ko? To sai wannan hasara ta kama su sai ban musulunci. Ina fata an fahimta da kyau. Ya san iya mutum ɗaya ne, Abdullahi bin Salam ya musulunta. To a wannan lokacin, ha wannan lokacin ba munafikai, ha wannan lokacin ba munafikai. Yanzu a Madina akwai manzo Allah, sahabbansa da kuma mutanen Madina, sai Yahudawa. Domin a lokacin babu wani musulmi da ke tsoron wata cutarwa ko wani abu na munafunci. Sai ya kasance manzon Allah ya amince da Yahudawa da sauran ƙabilun Larabawa da suke gefunan Madina. Manzon Allah ne ya samu amintuwa da su, ba maganar munafunci. Ina fata an fahimta da kyau. Falamma kana waqat Badar al-uzma, yayin da aka yaƙin Badar, babban Badar, aka zo aka yaƙin Badar. Ina fata an fahimta da kyau. Da aka yaƙin Badar, Allah ya bayyana cewa musulunci shine addinin gaskiya, kuma ya ɗauka musulmai da musulunci da ahal musulunci. To akwai Abdullahi bin Ubayyu bin Salul, shine shugaba a Madina. An gane ko? Kuma ɗan ƙabilar Khazraj ne shi wa Abdullahi bin Ubayyu bin Salul. Yana shugabanta wani ɓangare ne a jahiliya, shi wani Abdullahi bin Ubayyu bin Salul. Sun kasance su da suna girma shi saboda matsayinsa a wajensu. To sai labarin musulunci ya zo musu na zuwan manzon Allah, sai suka musulunta, suka shagala, suka yi watsi da Abdullahi bin Ubayyu bin Salul. Sai ya ƙullaci musulunci da ahalin musuluncin saboda jin wannan haushin. Ya za a yi ina za a shugaban kowa da kowa a gari, muga wani bawan Allah ya zo ba ɗan gari ba, an kuma gare shi, kaga da shugabanci ya ƙare kenan ko? Ba mu magana ga shugaban Madina, yanzu manzon Allah shine wa shugaba, ko ba haka ba ne ba?
Mai wuri ya zo, mai tabarma ya naɗe. An gane ko? Masu abu da abunsu. Dole kauce manzan Allah ya su sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an fahimta da kyau. Yayin da aka yaƙin Badar, Allah ya wani al'amari zai bayyana kuma mutane cikin musulunci gaba ɗaya. To sai aka samu shi wannan Abdullahi bin Ubay bin Salul da ya ga haka musulunci yayi nasara, daga in ya ce baya goyon baya kuma matsala, sai shi ma ya ga cikin musulunci da wasu ɓangare da yawa daga cikin magoya bayansa wayanda suke bara bayansa, da kuma wasu ɓangare a cikin wayannan Yahudawan mutanen Madina. Ina fata an fahimta da kyau. Da daga nan sai aka samu munafurci a cikin mutanen Madina da ɓangaren mutanen Madina. Ina fata an fahimta da kyau. Shine Allah yake faɗa a cikin Alƙur'ani yake cewa wa mimman hawlakum min al-a'rab.
وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مرضوا على النفاق لا تعلمهم.
Na'am.
نحن أعلمهم.
Na'am.
سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم.
Allah yake cewa mimman hawlakum min al-a'rab, to waɗanda suke daura da ku da cikin Larabawa, munafiqun, munafiqai, wa min ahli Madina, da kuma ɗan cikin Madinan nan, maradu ala nifaq, wanda sun kangare bisa ne munafincin su. An gane ko? Haka kenan me yanzu munafunci ya fantsama a cikin su. An samu a cikin mutanen Madina an samu munafikai, su ne suwa kenan? Abdullahi bin Ubay bin Salul, shugaban munafikai kenan, sarkin su. An gane ko? Da kuma wani yanki na Laraba na Yahudawa, da kuma yankin Larabawa da suke daura da ainihin garin Madina. Ina fata an fahimta da kyau. An gane ko? Shine Allah yake cewa to daga nan sai zaman cewa munafunci ya fantsama. To shi sa wannan su ne munafukai, amma a cikin mutanen Makka da suka hijira su zo Madina ba munafukai. Shi sa Allah subhanahu wataala ya ba da siffan munafukai dan kada a ruɗu da zahirin al'amarinsu, sai ya zama cewa sun yi fasadi a ban ƙasa. Shine Allah ya togaciya a kansu. Allah bai ce wane da wane munafukai ba ne ba, amma Allah ya bayyana siffofinsu. Sai dai manzon Allah ya gaya manzon Allah da wane da wane da wane munafukai ne. Ina fata an fahimci da kyau. Kisa wancan sahabin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mai sunan wasu munafukai a ciki, da ya alƙawarin ba zai gaya kowa ba, sai na Umar yake mai dan Allah taimaka ga akwai a cikin wanda manzon Allah ya sa maka munafukai ne. Yace gaskiya ba kai amma da kai zan tsarkake wani ba. To manzon Allah ya gaya manzon Allah su munafukai, amma kuma a ganin sahabbai da mutane ba wani su suwaye munafukan. An gane ko? To shine Allah bai ce wa da wani munafukai ba ne ba, Allah sai ya faɗi siffofin su. Shine Allah ce minan nasu man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir. A cikin mutane akwai wanda su sun imani da Allah da ranar lahira. Wasu daga cikin mutane ba da kenan ko akwai nagari daga cikin min bitabid, wani ɓangare a cikin mutane bitabid, wani ba'adi nasu sai me suna cikin me suna cewa sun imani da Allah ko ba su imani ba. Haka yanzu an ga manzon Allah cewa me akwai munafikai. Ina fata an fahimta da kyau. Isa Allah ka cewa idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu.
إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله.
Na'am.
والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله.
Na'am.
إنهم ساء ما كانوا يعملون.
Shi sa Allah yake gaya musu, yake cewa idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasul. Kaga siffa kenan. Allah sai ya dinga siffofin su wanda gaya cewa ba inda ba wa sura take wani kan munafikai ta sauka a Maka, duk madaniya ce. Sai idza ja'aka almunafiquna, idan munafikai suka zo maka, qalu nashhadu innaka la rasulullah, kace mun shaida kai manzon Allah ne, wallahu ya'lam innaka la rasul. Dama Allah ya san ai kai manzon sa ne. Kaga a nan me zai faru? Sannan sun me sun zo za su tabbas mun yadda kai manzon Allah ne, da me karfa labari a fili, amma me sun ɓoye munafurci a cikin zukatansu. Shine Allah ya ce wallahi yashhadu innal munafiqina laqadibun. Lalle Allah ya ce su munafiki su me munafiqai ƙarya suke yi. Kaga wannan sifa ce da me Allah ne ya faɗa ta munafikai. Shi yasa ma yake cewa waja'alna lahum sam'an.
وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة فما أغنى عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء
Na'am.
إذ كانوا يجهدون بآيات الله إذ كانوا يجهدون بآيات الله وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Saboda wannan ɗabi'a ta su Allah ce waja'alna lahum sam'a, muka sanya wani asam ji, wa absar da kuma al-absar al-basar gani, wa afida da zukata zuciya, kama agna anu wannan zuciyar da ji da Allah ya ba su amma bai masa amfanin komai ba. Wannan sam'uhum din wala absaruhum da ji da ganin bai masa amfanin komai ba, wala afidatuhum sannan kuma ita zuciya bata masa amfanin komai ba, min shay'in da wani abu id kanu yajhaduna bi ayati Allah, saboda me sun kasance suna jayayya kan ayoyin Allah, wa haqa bihim ma kanu bi, kuma ya tabbata gare su abin da ya kasance suna izgili gare shi. Allah ya ce muzzabzabina baina zalika.
مذبذبين بين ذلك لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء.
Na'am, Allah ya ce muzzabzabina zalika, su suna tsaka-tsakiya ne, su ba su cikin mumunai ko su ne ba su cikin kafirai. Domin ba su cikin mumunai ba a man sai cikin mumunai suke. An gane ko? Ka suna sun zama jemagu kenan ko? Ba sa sama kuma ba sa ƙasa, ba sa nan ba sa can. Yasa za ka ga Allah ya faɗi sifofin munafikai da yawa a cikin littafinsa, su yi masu yawa, wa'anda idan koma ƙisar yaƙin Tabuka, yaƙin Tabuka wanda kuke ji labarinsa, an ce akwai kafiri, wani kafiri mai kai 100 ko? Allah ya kyauta. An gane ko? An gane ko? Eh, kusa ya Tabuka shi har tsakanin mutane ko? Wanda ake ce akwai wani kafiri da yawa sahabbai sakau da suka sake suka daga hannu. Allah ya kyauta. An gane ko? Idan yaƙin da ya kisa yaƙin Tabuka, lokacin da Ka'ab bin Malik da abokansa guda biyu ba su yaƙin Badar ba, a ba su yaƙin Tabuka ba, bayan manzon Allah ya dawo gida sun ga manzon Allah gaskiya, amma kuma fa waɗanda ba su je yaƙin ba 80 da ɗoriya, 80 da ɗoriya, amma ku duk munafikai ne, kada kyauta ukun nan kawai. Akwai sahabin da ke ce an je yaƙi, sai da aka je filin daga, Abdullahi bin Ubay bin Salul shugaban munafikai, sai da aka je filin daga kai sai ya jiyo da ni, wanda za mu karanta insha Allah cikin Ali Imran, sai ya jiyo da rundunar sa. An gane ko? Har sai ni na kasa gane shin wayanda suka da su suka fi yawa ko kuma wanda suke tare da manzon Allah, tsaban yawan su. To da munafikan suna da yawa, ina fata an fahimta da kyau. Da haka wayannan su ne munafikai. Mu ƙara kallon aya, mu ƙara kallon aya da Allah yake cewa minan nasin dai. Da Allah yake cewa minan nas nan tabid wani ɓangare da mutane ba kowa ne munafikin ba.
An gane ko? Asalin annasu daga unas ne. Unas, asalin kalmar unas ne. An gane ko? Daga unas ne aka samu unas. So da yawan amfani da kalmar yau da gobe sai aka goge hamzar, aka tabbatar da ita ake cewa annasu. Kamar yadda alkhair da sharru asali ne ukair ne da kuma sharru, sai aka goge hamzar alkhairu a ce sharru, a ce alkhairu. Asalu ana ba ta fahimta da kyau. A kalmar unas ɗin ta nasu, tunda an ce annasu daga unasu ne, asalinta daga ansu ne. In ka ce al'ansu, al'unusu, al'ansu, unus shine nutsuwa. Saboda me? Ɗan adam yana nutsuwa ɗan uwansa har ya kuma gare sa. Wace a'a, annasu jawalil insan ne, kuma an ce mai insani saboda me? Allah ya alƙawari da shi fanasiya sai ya manta, ya ce mai al-insan mai yawan mantuwa. An gane ko? Sai waje zama jinsi mai annasu kenan. Kisa Allah ya cewa walqad ahidna ila adama min qabl fanasiya.
ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما.
Allah yake cewa mun yi alƙawari da annabi Adama min qabl, kuma bayan nan fanasiya sai ya manta. Kaga annasiya da al-insan, shi kuma jami'in sa annasu. Haka suka ce kada akwai yawan mantuwa. Yanzu baban shi zai mutu ya ce ya manta. Ina ba ta fahimta da kyau. Yanzu in za ka yi kuka ba bai ta mutu, bayan kwana yana tare har yana tafawa saboda yawan mantuwa. Da ba da mantuwan nan ba da kowa yanzu ce tasbihi. Ina fata fahimta da kyau. Wasu ce a'a, daga anastu ne. Idan ka ce anastu, ai abasartu, na tsinkaya, na hango. An gane ko? Saboda me? Saboda dan adam yana gani, yana tsinkaya wanda ke nesa. Inni anastu nara ko cikin ƙasar su. Ina fata mun da kyau. Shani na tsinkaye ne, na tsinkaye wuta. Ina fata mun da kyau. Da haka a cikin wannan aya ƙwaya ɗaya rak da makaranta akan sifan munafikai, za mu fahimci abubuwa da yawa. Na farko, za mu fahimci fasahar Qur'ani, yadda ya raba abin gida-gida. Ya fara da mummunai tsantsa, sannan kuma ya fara mai da kafirai tsantsa. Ya fara da abin da kowanne tsafta, shine mai mummunai. Da ya gama magana kan mummunai, sai ya magana kan kafirai wayanda su datti ne. An gane ko? Daga nan kuma sai to me ya fi kowanne datti? Su ne munafikai, ba su ne bakwal iya ta gadi. Sai me? Sai ya kawo su a nau'i na uku. Wannan fasaha ce ta Qur'ani da ƙwarewa. Ina fatan bin da kyau, don ba wanda ya Qur'ani balaga da fasaha. Na biyu, faɗar maganar ɗan adam da harshe. Wayan nasu man yaqulu amanna, sa cikin imani ko kuma ƙarya suke yi ko? Da haka mai faɗan mutum kalmar imani da harshe, yanzu dan Emmanuel ko Sunday ko cuku-cuku ko waye ya zo zai kalmar shahada ko ta kai su 100 yana la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kafiri ne. In zai shekara yana yi, dole ana so lokacin da kafiri zai faɗi kalmar shahada ya ringa hararo ma'ayar a cikin zuciyarsa, kuma ya itikadi ya yadda cewa abin da ya faɗa a harshe sai yana zuciyarsa. Faɗa a harshe ba tabbatar da imanin mutum. Ina fata fahimtar kyau. Sannan kuma cewa ka ima da manzon Allah da Allah a zuciyarka baka yi da bakinka ba, shi ma baya tabbatar da imanin mutum, kamar yadda Abu Talib yayi wa manzon Allah. Ya ji da manzon Allah, ya yi itikadi a zuciyarsa annabin annabi ne, amma ya kalmar shahada bai ba. Hakan ya masa amfani? Bai masa ba. Don haka imani al-i'tiqadu wal qawlu wal fi'l, ka kudirce a zuciyarka, sannan ka furta da bakinka, sannan ka yi aiki, shine kake da imani. Dan ka yi itikadin Allah ɗaya ne, manzon Allah ɗaya, manzon Allah ɗaya ne. An gane ko? Ka da Qur'ani, ka da komai kai da su, sai baka aiki, sai baka ƙara baki ba, baka zama mumuni ba. Bayan ka yi itikadi a ranka, ka faɗi kalmar shahada da bakin ka, yadda kai ikrari da bakinka, kuma baka aikin da yake nuna ka manzon Allah, ba azumi, ba sallah, to ka tashi daga musulmi ka kuma kafiri original one, not photocopy. Ina fata an fahimta da kyau. Abu na biyu kenan. Abu na uku, munafikai ba mummune ba ne ba. To me Allah ya ce wa ma hum bi mu'mini? Saboda me? Haka kenan, wa ma hum bi mu'mini, ba mu'mine ba ne ba kenan. An gane ko? Abu na huɗu, imani yana ɗaukar, yana fara ne, dole kasance mai A cikin zuciya ya kasance da harshe. Sannan kuma wannan imani, kamar yadda faɗa a baya, imani mataki-mataki ne. Akwai mai imani ɗan aji ɗaya, akwai mai imani ɗan aji biyu, akwai mai imani ɗan aji uku, haka akwai ɗan firamare a imani, akwai ɗan sakandare a imani, akwai ɗan jami'a imani. Domin kai ba za ka ɗan imani da sayyidina Abubakar ba, ko ba haka ba ne ba? Ba za ka ɗan imani da Sayyidina Umar. Na'am, limamin unguwarku imanin ku ɗaya da shi, ko ba ku irin imaninsa? Daidai gwargwadon ayyukan ɗa'a da kake wa Allah. Idan kana aikin ɗa'a, kana bin Allah, to imaninka yana ƙaruwa. Idan kana saba Allah kuma, to imaninka yana raguwa, kuma datti da najasa tana ƙara shigowa cikin zuciyarka. Ina fata an fahimta kyau. Wani raku misali shine ka sa ruwa a kofi guda biyu, wannan kofin ka sa baƙin ruwa, wannan ka sa farin ruwa. Ka ɗauki wannan kofin mai farin ruwa shine imani, wannan kuma shine aikin sabo. Lokacin da ke tsiyaya wannan farin ruwan nan baƙin ruwa, farin har yana zuba yana zuba, za a waye gari wannan farin ya fita, sai me baƙin ya cika shi. An gane ko? Haka kenan me datti ya shiga zuciyarka. Shi ma wannan baƙin da rinka tsiyaya farin ruwan nan, baƙin zai fita har farin ya cika shi. Ina fata an fahimtar kyau. Don haka kenan me mutum yana aikin da'a kullum datti, najasa da rashin tsoron Allah yana bar yana kawar da zuciyarsa. An gane ko? Imani yana ƙaruwa, imani yana ƙaruwa. Haka zai mai imani a mataki na sama. Ina fata an fahimtar kyau. Yau kana saban Allah, kana saban Allah, jibi kana saban Allah, imaninka yana raguwa, kuma barna tana ƙara ƙaruwa a cikin zuciyarka, sai da ya ƙaru. Ina fata an fahimta. Kaga kenan me munafunci yana higowa, imani yana kawwa. Ina fata an fahimta da kyau. Wannan shine matakin imani a bisa mazhabi mafi inganci, wanda gaya muku, ba waccan fassarar ta hawarijawa ba ko fassarar ta mutazilawa ba, wanda za su ce su a nan hawarijawa imani ƙwaya ɗaya ne kawai. Imani idan ka da imani ka da shi, in kai sata ko kai ƙarya to hukunci kisa ne kawai, imani baka da imani yanzu a wajen hawarijawa. An gane kuwa? Su kuma mutazilawa su suna ganin imani ƙwaya ɗaya ne shi ma kawai, in dai kai imani kace ka Allah da manzon Allah, to kawai da imaninka da sayyidina Abubakar duk ɗaya ne, imaninka da na Usman, Sayyidina Usman duk ɗaya ne. Wannan kuskure ne. Ina fata mun fahimta su a fahimta su kenan. Saboda me? Su ce ai kawai kalmar shahada imani da nan sunan imani. Wannan kuskure ne. Imani daban, imani yana ƙaruwa yana raguwa. Aikin ɗa'a yana ƙaruwa, imanin sai ya ƙaru. Aikin ɗa'a yana raguwa, sako yana ƙaruwa, datti da tsatsa tana ƙara shiga cikin zuciyarka, imanin ka yana raguwa. Ina fata an fahimta da kyau. Wannan shine a taƙaice tafsirin ayat da makaranta a wannan yinin. Ban sani ba lokaci zai yi dama mai irabi ko ba zai yi dama ba. Za mu duba, za mu yi irabi ga ɗalibai sai su baki irabin suna jiya da kuma na yau. Na'am, a duba irabin jiya kuma sannan a duba irabin yau. An gane ko? Allah katama fi'ili madi ne, Allahu ismul jalala shine fa'ilin, ala qulubihim jar majrur ne muta'alliqani bi katama, wa ala sam'ihim, wa ala sam'ihim wa wal adifati ala sam'ihim ma'dufun ala ma qablahu ne, wa ala absarihim wa wal istinafiya ce, wal istinafiya ce ba ta tare da zancen cewa innal ladhi ya take cewa ne? Na'am, na fi qulubi mardun ko shashi innal ladhi kafaru sawan alaihim a anzartahum allan tunzirhum la yakatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim. Yace wa ala absarihim, to wannan wa wannan ba ta da alaƙar zancen baya. Kun gane kuwa? Yace fi qulubihim mardun, haka ne ko? A haka ne. Khatama Allahu ala qulubihim ko? Allah yayi dugo, ya buga hakim a cikin zuciyarsu, ba ya sa wata tsada a ransu, ba dama imani ya shiga, ba da munafurci ya fita ko? Wa ala sam'ihim, sannan kuma a cikin jinsu ya toshe, ya ɗiga musu wani datti, ba su tsawon kawai bisa su yake da ita ba. Ya ce wa ala absarihim, to wannan wa wannan ba ta da alaƙa da asam'ihim da qulubihim nan. An gane ko? Wa ala absarihim shawa sabon zance ne, wawul istinafiya ce, sannan kuma a cikin gannansu Allah ya sa wata yana ba su ganin gaskiya ba. Ina fata an fahimta da kyau, ba ta da alaƙa da zancen baya. An gane ko? To yana cewa wawul istinafiya ce wannan. Na'am.
Wawul istinafiya ce. Ala absarihim muta'alliqani bi mahzuf al-khabar muqaddam. Gishawatan ya na kenan idan mubtada ne mu'akkar. Walahum wawul adifa ce wannan. Lahum muta'alliqani bi mahzuf al-khabar. Azabun mubtada ne mu'akkar, azim sifatun. Wal jumlatu wa jumlatani ma'dufatani. Ina fata an fahimta da kyau. Sai ga cewa wa minan nasi, daga cikin mutane, wa minan nasi wawul istinafiya ce ta ma wannan. An gane ko? Minan nas jaru majrur ne muta'alliqani bi mahzufil khabar muqaddam. Minan na mina ism ne, ismul mawsul ne, min ismul mawsul ko daidai da allazi mawsul bani ala sukuni fi mahall rafa'i mubtada mu'akkar. Yaqulu fi'li mudari'i marfu'un wa fa'iluhu huwa, wal jumlatu silatul mawsul la mahalla min al-i'rab. Amanna fi'li madi, amanna fi'li madi bani ala sukuni, wanna damirun muttasilun fi mahalli rafa'i fa'il. Billahi, billahi lafaz jalala jaru majrurun bil ba'i muta'alliqan bi fi'li amanna, wal jumlatu amanna maf'ulun ma'qul ko ma'qul al-qawl kenan fi mahallin nasbi maf'ulun bihi. Wa bil yawm al-akhir jaru majrurun ma'tufan ala billahi. Al-akhirah sifat al-yawm zai zama fi mahallin rafa'i ismuha. Bi mu'minin ba'un harf, bi mu'minin ba'un harf al-jar ne, az-za'id aw silatun iz la harf az-za'ida fi qur'an. Mu'minin ism majrur lafazuhu mansubun mahall al-khabar ma wal jumlatu fi mahall nasbi hal. Abin da dai Allah ya ba mu lada, an kusuri Allah ya gafarta mana. Mu tafsirin aya ɗaya insha Allah gobe tashi. Za mu tashi wata aya, za mu tashi domin aya ɗaya yau. Za ta yi Kaduna Allah, suna yaudara Allah, suna yaudara Allah, suna yaudara Allah. Wa ma yakda'una ko ma yakaduna illa anfusahum. A wata ruwaya kansu ke da za shin suna ana yaudara Allah ko ba yaudara Allah? Shin Allah yana yaudara shi ma ko ba yaudara? An gane ku? Shin Allah yana kulla makirci ko ba kulla makirci? To idan Allah yana musu yaudara irin yaudara, sai Allah ya yaudara Allah take. Ya mallan su fassara bayan fassara wancan da ka fara ba. Ina fata an fahimtar kyau. Ya za mu fassara cewa sun yaudar Allah, shi ma Allah ya yaudare su? To shi ya ka yaudara a cikin aya? Ina fata an fahimtar kyau. Allah ya ce wa zika dalan fada. Allah ya ga annabi ya ce mun sami fatacce sai muka shirye da kai. Shin Allah annabi fatacce ne? Me ya ke fatacce a wannan ayar? Inna abana fi dalalin mubin. Ba mu ya ci bata mai bayyani. Shin babansa ya bata? Shin ya ce babansa ya bata? Me bata take nufi a cikin ayar nan? Kara baka labarin haɗu gobe insha Allah ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.